Imam Nawawi ya ce al-hadithul khamis wal 20, hadithi na 25, an Abi Dharrin aidan, an karɓo daga Abi Dharrin kuma, watan tun wanda wancan hadisi na 24 shi ma daga Abi Dharrin ne. Kun tuna yayi muna haka hadisi na farko da na biyu. Hadisi na biyu sai ya ce an Umara aidan, wata nihin wannan ma shi ya karɓo shi. Kuma jiya da ya wuce mun Abi Dharrin, an Abi Dharrin, nace ku faɗa min suna ne, da yawan kuna kun rubuta daidai a comment, Jundub bin Junada. Anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qalu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Dharrin ya ce wasu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan mutane su ne talakawa cikin sahabbai ne, suka zo inda shike suka kawo ƙara suka ce ya Rasulallahi zahaba ahlud duthuri bil ujuri. Suka ce ya manzon Allah, ahlud duthuri, masu dukiya cikinmu, masu wadata cikinmu, masu kuɗi cikinmu sun tahi bil ujuri da lada. Don haka yanzu talakawa suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kawo ƙara suka ce masu kuɗinmu ya Rasulullahi sun tafi da lada. To ya aka yi suka tafi da lada? Sayarwa ake kasuwa ko suka je suka so koya aka yi? To ga za su yi bayani. Suka ce yusalluna kama nusalli, masu kuɗin cikin musahabbai suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi. Don haka ladar da ake samu yayin sallah suna samu, ladar da ake samu yayin azumi suna samu. Amma su wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna da wani abu da ba mu da shine, suna sadaka da sauran dukiyarsu. Don haka mun yi sallah sun yi sallah, mun yi azumi sun yi azumi, yanzu sun zo sun yi sadaka, mun ba mu da abin da za mu sadaka. Don haka sun tsere muna da lada. Jiya da ake tserere ne ya samu lada tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi yana nuna falalar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, talakawan da masu kuɗin. Masu kuɗin dukiyar bata hana suna sallah kamar yadda ake sallah ba, bata hana suna azumi kamar yadda ake azumi ba, ta suna duk ayyukan ibada da talakawa ke yi. Kaga masu kuɗin da la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, saye da sayarwa ko ciniki ba sa jaye su daga ambaton Allah. Har yanzu akwai irin waɗannan mutanen. Sai ga mutum ya fika dukiya, wani ya fika babbar certificate, wani ya fika komai, amma yana ga Allah. Ko da yaushe yana masallaci, ko da yaushe yana karatu inda ake karatu. Kaga mutum yana da kuɗi irin wanda kana tamanni, kana buri ka samu 1 bisa 10 irin kuɗin shi, amma kullum ka je masallaci kuma zaka iske shi sahun gaba. Kullum ka je makaranta da littafi ne ya je wajen ɗaukar karatu, wanda kai kana ganin 1 bisa 10 dukiyar shi an baka ta ishe ka komai da komai. To ashe duk su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kuɗi cikin su suna ibada yadda talakawa ke ibada. Wannan ya nuna falalar talakawa cikin sahabban manzo Allah. Saboda me? Saboda su ma suna da kishi, aljanna suke so su shiga, su ba kuɗin suka dame su ba. Su sun aza tunda wa'annan suna da kuɗin bai za mu rigaye su, sai su ga suna gaban mu, ba hasada suke ba, su zo a gaya musu wata hanya ne da su ma za su cimma masu kuɗin. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi zai ba sahabbai ne jawabi, sai ya ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin kuma Allah bai sanya muku abin da za ku sadaka ba talakawa? Idan su masu kuɗin suna da kuɗi da suke ɗauka su yi sadaka da shi, ku ba ku da, to kuma akwai abin da za ku dinga sadaka da shi. Menene? Sai Annabi ya ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowace subhanallahi sadaka ne. Kowace subhanallahi in ka tsaya ka ga shi ya yi sadaka da kuɗi, kai baka da su, ka tsaya ka ce subhanallahi, za a rubuta maka ladar sadaka. Wa kulli takbiratin sadaka, ko wani cewa Allahu akbar sadaka ne. Wa kulli tahmidatin sadaka, ko wani cewa alhamdulillahi sadaka ne. Wa kulli tahlilatin sadaka, ko wani cewa la ilaha illallah sadaka ne. Wa amrun bi ma'rufin sadaka, horon mutane da su yi abin ƙwarai. Kaga wani yana tawayewa wajen zuwa sallar jam'i, wani yana tawaye ma'auni wajen sayar da abu, wani yana umarni da abin ƙwarai, shi ma sadaka ne. Wa nahyun an munkarin sadaka, hani daga mugun abu shi ma sadaka ne. Hani daga abin ki, abin da ba a so. Kaga wani yana ƙarya, kaga wani yana giba, ka san wata majalisa da ake zama ana giba, kai musu wa'azi ka ce babu kyau, sadaka ne. Don haka duk za ku yi wannan. Har zuwa nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji sun gamsu kuma abin yayi musu daɗi. To sai gaba sai Annabi ya ce musu wa fi bud'i ahadikum sadaqa, idan ɗayan ku ya sadu da iyali ne aka yi kwance aure zai samu sadaka. Sai wannan ya ba su mamaki, kwance aure kuma subhanallahi, eh mun fahimta, alhamdulillah mun fahimta, la ilaha illallah mun fahimta, al'amru bil ma'ruf mun fahimta, wan nahyi anil munkar, horo da abin alkhairi ko abin kirki, abin ƙwarai, sanannen abu haka ne, hani da abin ki mun fahimta.
Amma a ce kuma jima'i da matanmu in muka yi za mu samu sadaka. Suka ce ya qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, ayati ahduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Shin ɗayan mu zai zo ma shawa tai kuma a bashi lada? Wannan abu ne muke shawa. Subhanallahi zai yi babu wani shawa ciki, zai yi kai ta subhanallahi, kai ta subhanallahi, kai ke wahala. Zai yi babu wani abu ciki da ke jawo hankali. Amma saduwa da iyalin mu abu ne wanda yake burge mu, ai abu ne wanda yake shawan mu. Qala, sai annabi ya ce, ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi wuzr? Me kuke gani inda mutumin ya sa shawar tashi a cikin haram ba zai samu zunubi ba? Ansa shine eh, zai samu zunubi. Fa kadhalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr. Haka nan in ya sa wannan shawar tashi cikin halal zai samu lada. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Haka da aka yi haka sai sahabban manzon Allah masu kuɗi sai suka ji labari, talakawa sai suka je suka dinga subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, suka dinga umuni da abin alkhairi da hani da abin ki. Sai sahabbai cikin manzo masu kuɗi cikin sahabban manzon Allah sai suka ji, sai su ma suka dinga yi su ma. Don haka yanzu shikenan, yanzu muna sallah kamar yadda kuke sallah, muna azumi kamar yadda kuke azumi, kun ji an baku wani abu da ba mu iyawa muna yi mu ma, kuma muna sadaka da dukiyar mu, baku da abin da za ku yi. Sai suka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, talakawa cikin sahabban suka koma kai ƙara. Sai Annabi ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce yake ba wanda ya ga dama. Allah ya ba su falala akan ku domin ya ba su kuɗi a nan duniya. Don haka kuɗi su ake ce ma falala. Mafi yawa in kaji an ce ambaci falala Allah to dukiya ake nuhi. Don shi Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. In an gama sallah ran Juma'a ku watsu cikin gari sai ku nemi falala Allah. In mutum zai shiga masallaci sai ya ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. In ya fito don kasuwa zai je wajen nema sai ya ce Allahumma ftah li abwaba fadlika. Mafi yawa an ce alfadl, fadala, to ana nufin dukiya ta nan duniya wadda aka yi amfani da ita da halas. Dukiya ta halas ita ake ce ma alfadl, falala daga Allah. Sai kasance to yanzu su sahabbai masu kuɗi suna da falala, cewa suna da sadakar da suke yi talaka ba su da. Su kuma talaka suna da sab, suna da rigo. Ranar lahira za su rige masu kuɗi shiga aljanna, saboda masu kuɗi za a tsaye da su ana yi musu hisabi. Masu kuɗi cikin sahabbai ko cikin sauran jama'an musulmi za su tsaya ana yi musu hisabi, su kuma talaka sun shiga aljanna, domin su babu abin da za a tambaye su. Su kuma kowane kuɗi sai an tambaye ina ka samu wannan, ina ka kashe, ina ka samu wannan. Ana nan suna nan ana ta dogon tambaya, wanda ba su da kaya sai a ce su wuce, wannan ba su da kilo, wannan ba su da kilo, wanda adda kilo da yawa su je kago, ai ta awo, ai ta awo, ai ta awo. To haka ake yi lahira. Don haka masu kuɗi suna sun samu falala, sun samu yalwa, sun yi sadaka, sun samu lada, sun samu jin daɗi, sun samu biyan buƙata. Talakawa ku yi haƙuri. Yan je lahira ku kuma masu kuɗi ku yi haƙuri, talakawa ku fara shiga aljanna. Masu kuɗi waɗanda za su shiga aljanna sannan daga baya su shiga aljanna. Don haka wannan hadisin ya nuna mana abubuwa da yawa, ciki ya nuna mana hanyoyin samun lada waɗanda akwai da yawa. Zan koma karanta in fassara, saboda kamar yadda faɗi na masu farawa ne, don haka suna bibiyan mu. Ana bi zarrin aidan, an karɓo daga Abi Zarrin kuma. Mun gane da Imamu Nawawi ke amfani da aidan idan wani hadisin da ya wuce nan take, in hadisin da ya wuce nan take na sahabi ne, wannan sahabi ya kuma rawaito hadisi bayanai, sai Imamu Nawawi ya ce aidan. Idan Imamu Ibn Hajar shi kuma Abul Marami abin da ya kai wa anhu ko wa anha, haka yake shi wa anha. In ya karɓa hadisin na Aisha, in wanda ya biyo bayan na Aisha ne sai ya ce wa anha qalat. Shi kuma Imamu Nawawi sai ya ambaci suna ne sai ya ce aidan. Ka kowa yana da nashi masu rubutu, kowa yana da nashi style, kowa yana da nashi salo na rubutu. Abu Dharr ya ce anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu mutane cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, wayannan mutanen su ne talakawa muka ce, suka ce ya Rasulullahi zahaba ahlud duthuri bil ujuri, ya manzon Allah masu kuɗi cikin mu sun tafi da lada. Ahlud duthuri ma'abuta yalwa, ma'abuta dukiya sun tafi bil ujuri lada, jam'in ajarun lada. Ujur jam'i ne na ajar. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi. Sannan wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da sauran dukiya. Yance fudul jam'in fadl, Wata abin da ya saura bayan ka biya bukatanka. Amma waɗannan masu kuɗin sabon manzo Allah sallallahu alaihi da ake nufi, wanda suke da abin da suke ci ne ya rage, shine mai kuɗi a da. Don haka yana da abin da yake ci wanda yake lalura, duk abin da ya rage shi ake mafadal. Yas'alunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina. Yas'alunaka madha yunfiquna qul al afu. Al afu shine matsayin al fadl, wata afu abin da ya saura. Tayyib. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da sauran dukiyarsu. Qala, sai annabi ya ce, aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, suna sadaka da sauran dukiyoyinsu. Sai annabi ya ce, shin Allah bai sanya muku kuma abin da kuke sadaka ba? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowace subhanallahi da za ku faɗi sadaka ne. Wa kulli takbiratin sadaqa, kowane Allahu akbar da za ku ce sadaka ne. Wa kulli tahmidatin sadaqa, kowane alhamdulillahi da za ku ce sadaka ne shi ma. Wa kulli tahlilatin sadaqa, kowane la ilaha illallah sadaka ne. Don haka akwai sadaka da yawa, ka zamna kana subhanallahi za ta mala da sadaka, alhamdulillahi sadaka biyu, Allahu akbar sadaka uku, la ilaha illallah sadaka huɗu. Don haka musulunci hanyoyin samun lada yawa gare su. Kana ambaton Allah ana baka lada. Wa amrun bi ma'rufin sadaka, umurni da abin ƙwarai, umurni da alkhairi, umurni da sanannen abu wanda ya kamata a yi, shi ma sadaka ne. Don haka wani baya zuwa jam'i sai ka ce mai ka kwadaitar da shi zuwa jam'i. Wani baya kaza na alkhairi ka kwadaitar da shi ya dinga wannan abin na alkhairi, ko menene ka san ana yi. Wani ba ku haɗuwa da shi masallacin juma'a, ba ku haɗuwa da shi masallacin sallah asuba, kuma ka san masallacin in zai sallah nan zai yi, sai ka zamnar da shi a hankali kwanci bil hikmati wal mau'izati hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi ka jawo shi. Don abin da ake so ba kai mai raddi ku yi baran baran ba, abin da ake so ka jawo shi ya fahimta, sai ya dinga zuwa, nan ma ka samu lada. Wa nahyun an munkarin sadaka, hani daga mummunan aiki shi ma sadaka ne. Wani giba ya kai, wani sata yake, wani kaza yake wanda ba kyau, sai ka nurar da shi ba kyau, in ya bari ka samu lada. Wa fi bud'i ahadikum sadaka, idan ɗayan ku ya sadu da iyalin shi akwai lada, namiji ne ko mace ne, duk wanda ya kwance aure lada ne. Idan namiji ya kwance aure da iyali ne wadda za ta hana shi zina, to wannan kwance auren wajibi ce ma. Idan kuma ba wadda za ta hana shi zina ba ne, kawai ne ya biya buƙata ne, shawa ne ta rage, wannan mustahabbi ne, kuma abin da zai samu lada ne, sunna ne mai ƙarfi. Ta ma macen haka. Don haka kwanciyar aure ya kasance abin da ake samun lada. Qalu ya rasulullahi, sai suka ce ya manzon Allah, ayati ahaduna shahawatahu, shin ɗayan mu yana zo ma shawatai, wa yakunu lahu fiha ajr, kuma ya samu lada? Qala, sai annabi ya ce, ara'aytum law wada'aha fi haramin, kuna ganin inda wannan shawar dokar ta yasa cikin haramun, inda ba mata ta ce ba wani waje ya je yi wannan abin, akana alaihi wuzir, shin zai samu zunubi? Ansa shine eh, zai samu zunubi. Sai annabi ce fa kadhalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajr, haka nan in yasa ta a aikin halal yana da lada. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan kiyasi a musulunci. Annabi yayi kiyasin in mutum yasa a zunubi yana samun lada, don haka in yasa a aikin ƙwarai yana samun lada. Qiyasul aks ake ce mai inda malamai. Watan tunda ya an kashe wuta a ɗaki ana akwai duhu, to ya an kunna wuta akwai haske, shi ake ma qiyasul aks. Malaman usulu suna amfani da shi kamar da annabi sai ya amfani da shi na rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Don sai mu je hadisi na gaba.